Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ci gaba da tarjamar Qur'ani da muke gabatarwa a cikin watan Ramadan. Darasinmu na jiya mun tsaya ne a suratul Qari'a, wanda bi idnillahi wa bi'auni yau za mu tashi daga suratul Takathur. Suratul Takasur, Allah ya fara ta bismillahir rahmanir rahim. Sura ce makiyya, ma'ana an saukar da ita a Makka kafin manzo Allah ya hijira. Tana da ayoyi ɗai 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 har ayoyi guda takwas. Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu ma'anarta. Allah ce alhaakumu takasur. Alhaakum ya shagaltar da ku, attakasur yawan dukiya da ƴaƴa da dangi ko da matsayi, wannan ya riga ya shagaltar da ku gaba ɗaya, ma'ana ya shagaltar da ku, ya hana ku bin dokokin Allah subhanahu wata'ala, ya hana ku bauta ma Allah subhanahu wata'ala yanda ya kamata. Yawan dukiya da ƴaƴa da dangi da lafiya ya sa gaba ɗaya kun manta da, ya hana ku bauta ma Allah yanda ya kamata. Haka dai aka ci gaba hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka yi ziyara makabarta. To ziyarar makabarta ta kasu kashi biyu. Akwai ziyarar da kake zuwa da kafanka ka je ka dawo, akwai kuma ziyarar da in mutum ya je ba zai dawo ba. In kai ka shiga ka iya dawowa in Allah bai rubuta kwanakin ka sun kare a nan ba, amma in kai ka aka yi to fa ba za ka dawo ba har abada. To wannan ana maganan ziyarar da in bayan mutum ya mutu an ɗauka an kai shi, ziyarar da babu dawowa. Hatta zurtumul maqabir, yani hatta mutum wa dufintum fil maqabir, har san da kuka mutu aka binne ku a cikin makabarta ko. Kalla, a'aha, ko lallai tabbas, haqqan kenan, sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Thumma kalla sawfa ta'lamun, sa'annan dai da sannu dai za ku sani. Kalla, a'aha, lalle tabbas, law ta'lamuna ilmal yaqin, da a ce kuna da ilmul yaqin game da Allah subhanahu wa ta'ala, da dukiya da ƴaƴa da matsayinku da mulkinku da bai hana ku bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuna da ilmul yaqin. La tarawunna al-jahim, Allah ce tabbas lalle za ku ga jahim, ma'ana wutar jahannama, ko ismu min asma'iha kenan. Akwai jahim, akwai laza, akwai hudama, akwai sa'ir, ko akwai saqar, duka. La tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha, sannan da sannu dai za ku ganta ainal yaqin, gani da ido, da ido, da idanuwanku za ku ganta. Bayan nan thumma latus'alunna, sannan za a tambaye ku anin na'im, game da ni'imomin da aka ba ku. Ni'iman dukiyar da ta hana ka bin dokar Allah za a tambaye ka akan ta. Ni'iman ƴaƴa wanda suka hana ka bin dokokin Allah subhanahu wata'ala za a tambaye ka akai. Ni'iman mulkin da Allah ya baka ya hana ka bin dokokin Allah za a tambaye ka. Kai tsawa'un ya hana ka ko bai hana ka ba, dole sai an tambaye ka. Duk wata ni'ima ko da aka baka ita ka yi amfani da ita wajen bin dokokin Allah, duk dai za dai a tambaye ka, sai dai kawai ba za a kama ka da laifi ba. Ko to Allah subhanahu wataala taimake mu. To akwai ilmul yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Me bambanci tsakanin wa'annan kalmomin nan? Idan aka ce ilmul yaqin shine a karantar da mutum ilimin abu har sai ya samu ilimin sai inda ya kamata. Kamar mutumin da ya haddace ayoyin aljanna da hadisan da suka yi magana akan aljanna da ma'ananta yadda ya kamata, ya san abin da yake, ya fahimce su yadda ya kamata. To kaga wannan yana da ilmul yaqin akan aljanna da wuta duka. To ainul yaqin kuma in an tashi kiyama aka zo da aljanna aka zo da wutan jahannama, mutum ya ganta ido da ido, to za a ce a wannan lokaci shine abin da ake nufi da ainul yaqin, ya'ani ra'aita, mutum ya ga abun da idanunsa. Haqqul yaqin kuma bayan mutum ya ganta da idanuwansa, ya shiga aljanna har ya tsinki wani abu, har ya ci wani abu daga cikin aljanna ya fara ci, ko wutan jahannama mutum ya riga ya shiga har ya fara konuwa, to a wannan lokacin ya zama haqqul yaqin. Bari dai mu kara misali, kamar misali zuma ce, kamar misali zuma, aka baiwa mutum labarin wata zuma, yanda labarin daɗin zuma da kuma sai da ya samu ilimi akan zuma, amma bai ganta ba, bai yi test ɗinta ba, to ya samu ilmul yaqin. To an sai aka ɗauko aka kawo mai zuma a gabansa, sai ya ganta ido da ido. To a wannan lokacin bayan ilmul yaqin ya samu ainul yaqin. To a lokacin da ya ɗanɗani wannan zuman nan, to za a ce ya samu menene? Za a ce ya samu haqqul yaqin kenan, ko kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya bayani Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lada ya gafarta mai. Jama'ar musulmi, za mu ci gaba da tarjaman da muke yi, za mu shiga suratul asr. Suratul asr ma'ana sura da ke magana kan zamani. Wannan surar nan ita ma sura ce makiyya, tana da ayoyi daidai guda uku. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ta da rantsuwa. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ce wal asr. Allah ce ina rantsuwa da zamani. Me yasa Allah ya rantse da zamani? Saboda muhimmancin zamani. Duk wani aikin alheri da mutum zai yi na aikin sharri ko wane ne duka a cikin zamani. To kaga zamani yana da matuƙar muhimmanci, ko kuwa za ka ga rayuwarmu gaba ɗaya kaman abubuwan da muke ɗora a status ne, bayan 24 hours sai expire. To haka yanzu mu ne muke akan status na duniya, zuwa wasu shekaru kuma duka Allah zai canza mu ya kawo su. Wanda ya yi aikin alheri to, wanda ya yi abun nan ɗinsu, wanda ya yi sharri ma dai duka dai in lokaci ya yi za a tafi duka. To shi yasa Allah ya rantse da zamani. Innal insana, lalle mutum, lafi khusr, yana cikin hasara. Duk jinsin ɗan adam yana cikin hasara. Kawai in kana so ka ji wanda baya cikin hasara, to ga su nan, illal ladzina amanu, sai wanda suka yi imani na gaskiya. Bayan haka wa amilu salihati, suka aikata aiki na gari. Sannan bayan ba nan ba, wa tawasau bil haqqi, suka dinga yi ma junansu umurni da bin gaskiya. Bin gaskiya ko wa tawasau bis sabri, suka dinga ma junansu wasiya yin haƙuri. Suka dinga ma umurtan junansu da akan gaskiya da kuma yin haƙuri. Haƙuri ya kasu kashi uku. Akwai haƙuri akan bin dokokin Allah, sannan akwai haƙuri akan saɓa ma Allah, sannan akwai haƙuri akan kaddaran da Allah ya ɗora wa mutum. Ko to wannan in mutum ya cika wayannan abubuwan nan shine za a ce mai haƙuri. To akan wasanni ake so a duk kullum mutane su dinga ma junansu umarni da wasiya ko yawwa. To sai sura ta gaba, suratul Humaza. Suratul Humaza. Allah, suratul Humaza sura ce makiyya. An saukar da ita a Makka, tana da ayoyi ɗai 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 har ayoyi guda tara. Allah ya fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailu, Allah ce azaba ta tabbata. Wasu kuma suka ce halakun, wasu kuma suka ce wani suna ne a cikin wutan jahannama. Likulli humazatin, ga dukkan wani humaza wanda yake alhamzu, lumaza kuma wanda yake allamzu. Humaza shine aibanta mutum da magana, lumaza kuma aibanta mutum da ido ko da baki ko da wani nuni haka. To duk wanda yake aikata wannan, wannan wajen ne ya tabbata a gare shi, ko wuri ne wanda yake mai hatsarin gaske. Shi yasa za ga masu tawaye mudu Allah ce wailul lil mutaffifin, masu karyatawa wailu yawma idhil lil mukazzibin, ma wanda ba sa ba da zakka wa wailul lil mushrikin allazina la yu'tuna zakata, ko wanda ba suke wasa da sallah fa wailul lil musallin, ko to don haka Allah ya tsare mu. Allazi jama'a malahu wa addada, shine wanda ya tara dukiya wa addada kuma ya lissafa ta, ya aje ta a matsayin tanadin da zai kare shi daga duk wani abin da ya taso mai na zamani, na fitina da rigima da rashin lafiya. Har hakan ma ya sa ya hasabu ya dinga tsammani anna malahu akhlada, kai kamar dukiyar ma za ta dawamar da shi. Duk abin da ya faru in ya tafi Ingila duk rashin lafiya sai ya tashi. Allah ce kalla, sam ko kaɗan dukiyarsa ba za ta dawamar da shi ba, saboda ba a taɓa yin wani wanda ya dawwama ba. Ko la yunbazanna fil hutama, za a jefa shi a cikin hutama in dai bai bi dokar Allah ba. Dukiyar bata ita sami komai ba. Wa ma adraka mal hutama, mene abin da ya sanar da kai abin da ake nufi da hutama? Narullahi, wutar Allah ne, almuqada, wacce aka kunna ta, allati, wacce tattali'u, take tsinkayowa, take lekawa, take shiga alal afida, cikin zukata. Afida jam'i ne na fu'ad. To zafin wutan ya kai har cikin zuciyar mutum, za ta shiga cikin ƙirjin mutum har zuciyar sai ta je ta ci. Kaga bala'i ya kai bala'i kenan. Allah tsare mu. Allati tattali'u alal afida, Allah ce innaha alaihim mu'sada, lalle a kwanta akwai al-mu'sada, a rufe take, mudbaka kenan, a rufe, an rufe ta gam ne, sai sun zo sannan a buɗe, suna shiga kuma a rufe. Kaga inda an buɗe haka misali, inda a buɗe take kila iska na ɗan shigowa haka, a'a, a rufe take, suna zuwa suna shiga kuma ana tura mutane kuma sai a rufe. Allah tsare mu. Fi amadi, tana cikin wasu gincikai, ko wasu gincikai mumaddada wanda aka miƙar da su, cikin wasu gincikai wanda aka miƙar da su, katangu aka kewaye ta, ko inna atadna naran ahata bihim suradiquha. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu da mu da iyayenmu da yaranmu da matanmu duka, Allah ya kare mu daga wutar jahannama. Allah ya yafe mu, Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Nan kuma ya kamata mu tsaya a cikin wannan tarjaman nan insha Allah, sai Allah subhanahu wataala Ya kai mu gobe sai mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.